Za mu tashi a hadisi na 840, inda yake cewa wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqظa aw ka'annama ra'ani fil yaqظa la yatamassalu ash-shaytanu bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manam, duk wanda ya ganni a mafarki, wanda ya mafarkin ya ga annabi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man ra'ani fil manam, duk wanda ya ganni a baccinsa, a fasayarani fil yaqaba, to tabbas zai ganni ido biyu, in ji manzon Allah. Duk wanda ya ganni a baccinsa to zai ganni ido biyu, au ka annama ra'ani fil yaqaba, ko kuma a'a, mai ruwaito hadisi yayi shakka kenan, ma'ana ko dai annabi ya ce wanda ya ganni a baccinsa zai ganni tabbas ido biyu, ko kuma a'a ya ce ne wanda ya ganni a baccinsa kaman ya ganni ido biyu ne. Daga ga annabi a bacci daga gan shi ido biyu duka ɗaya ne. Ina ba da an gane me yasa sai yake cewa la yatamassalu shaytanu bi, saboda shaiɗan baya shiga kamanni na, shaiɗan baya shiga kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutum shaiɗan na shiga kamanninsa. Za ka yi mafarkin mutum wani alhali ba shi ba ne, shaiɗan ne. Wani abin da mutane ba su gane ba, za ka yi mafarkin mata, in ana son a haɗa ka da wata kakanka ko wani ɗan uwanka ko kaza ko kaza ko kaza, za ka yi mafarkin shi ma ya zo ya soka maka wuƙa kawai ne, kai kuma ka fito kana faɗa da wanda ka gan shi a mafarki cewa ya maka sihiri yana son ya kashe ni, kuma duk shedan ne. Wanda kaɗai shedan ba zai shiga sifansa ba a mafarki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon rahama manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce marra'ani fi manamihi, duk wanda ya ganni a mafarkinsa to fa ya sayarani fi yaqaza, ko kuma auka annama ra'ani fil yaqaza, kaman ya ganni ne ido biyu. A wata riwaya ta ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqa fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda ya ganni a mafarkinsa to ya ganni da gaske, domin shaiɗan baya shiga kamannina. A wannan riwaya da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar, cewa yayi riwayan man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza aw ka annama ra'ani fil yaqaza la yatamassalu shaytanu bi, domin shaiɗan baya shiga kamannina. Da fatan mun fahimci wannan. Wannan hadisi ya karantar da abubuwa ga su kamar haka. Na ɗaya, abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, ash-shaytanu la yumathal fi suratin, la yumathilu ko la yumathal fi suratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shaytani baya shiga kamannin annabi. Shaytan baya shiga kamanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zai iya shiga kamannin kowa, ya iya haifar da faɗa, ya iya haifar da hayaniya, ya iya haifar da gaba a tsakanin family. Domin idan shaidan kuka ba shi dama sai ya haɗa ya da uwanta ma faɗa, ya haɗa ɗa da uba faɗa. Ka kamu da ciwo a ce mamanka ne ta kama ka. Yana faruwa ko ba faruwa? Yana faruwa. Saboda kun ba wa shaidan ƙofa ya shiga yana muku abin da yana muku cin kata. Kun ba wa shaidan ƙofa. Shi shaidan ana toshe masa duk ƙofansa ne. A yake cewa li'alla ya ta'zarra'a bil kadhibi ala lisanihi fi nawmi. Me yasa shaidan baya shiga kamanceceniyar manzon Allah? Saboda kada ya shiga kaman annabi, kamanceceniya na annabi, sannan kuma yayi wani ƙarya ka ɗauka kaga annabi ya maka, ya ce maka kaza. Ai mun gane. Inda gizo ke saƙar ita ce, bari ku ji inda gizo ke saƙar. Idan kai baka san annabi ba, yanzu mu dukanmu nan, ko in ce yawancinmu, ban san wasu ba, ai ba mu san annabi ba. Haka ne ko?
Saboda ai ko shakka babu ba mu taɓa ganinsa ba. Sannan yawancinmu ba mu san sifofinsa ba, ba mu ƙoshi da.